Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu, wallafar Hauwa Usman Jidda. A mota babu wanda yake cewa komai, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Shi dai Abu Samoli ne ya tsaya masa a ransa, musamman yadda ya lura akwai sabo tsakaninsa da Kulud da Sana. Don yadda Sana ta kira sunansa ta nemi taimakonsa shi kaɗai bayan tarin mutanen da ke wajen ya tabbatar masa da hakan. Kuma tunda suka je bai ga yayi magana da kowa ba sai Sana. Kuma kallo ɗaya zaka yi masa ka san yana cikin tension saboda ya hango wani abu a cikin ƙwayar idonsa. A hankali Abu ya ce, "Sana, wane ne wannan?" Cikin muryar kuka ta ce, "Wa fa Abu?" Ya ce, "Samoli." Hawayen da ke zubo mata ta goge ta ce, "Malami ne a makarantar amma mu baya ɗaukar mu, ba permanent teacher ba ne, service ya zo." Abu ya ce, daga gani yana da sauƙin kai da tausayi, gashi na tsatse. Shiru Sana ta yi bata kuma cewa komai ba, don ita kaɗai ta san me take ji a ranta. Ita kaɗai ta san irin zafin ƙunar da zuciyarta take yi mata. A harabar Aminu Kano Teaching Hospital suka yi parking, don Abu ya ce wannan babban case ne ya fi ƙarfin private hospital. Dole sai babban asibiti inda manyan doctors za su duba ta, sai dai idan matsalar ta wuce nan za su tafi Germany. Suna yin parking Abu ya fito da sauri ya shiga ciki. Ya fito tare da doctors guda biyu da nurses guda huɗu ɗauke da gadon ɗaukar marasa lafiya. Da sauri aka ɗauki Kulud, Sana ta yi saurin fitowa ta bi bayan su. Hannunta cikin na Kulud tana ci gaba da kokanta. Suna isa ƙofar emergency room, doctor ya kalli Sana yana dariya ya ce, "Sarkin kuka, sake ta za mu shiga ciki." Jin abin da doctor ɗin ya ce ya sa ta sakin gigitaccen kuka. "Ni Allah ba zan rabu da Kulud ba, sai dai mu shiga a tare." Doctor ya kalle ta yana murmushi ya ce, "Ina, ai ba zai yiwu ba." Tana kuka ta fara buga ƙafa. "Allah ba mai raba ni da Kulud, salon a fito min a ce min ta mutu?" Doctor ya ce, "A'a, babu wanda zai ce miki ta mutu insha Allah, sai dai a yi miki albishirin ta warke." "Ni dai a'a," ta faɗa tana ci gaba da kuka. Daidai lokacin su Abu suka ƙaraso, jinyan da ake ta fama da Sana ne ya sa shi hasala ya daka mata tsawa, ya ce, "Ke ba da ke ake ba?" Sosai Sana ta rikice jin tsawar Abu. Ta saki wani rikitaccen kuka. Kallon Abu doctor yayi yana girgiza masa kai ya ce, "No Alhaji, ba haka ake yi wa yaran da ke cikin matsala da damuwa ba." A hankali doctor ya durƙusa a gabanta kana ya ce, "Kina son Kulud ɗinki ta samu lafiya?" Da sauri ta ɗaga kanta ya ce, "Kin tabbatar?" Ya kuma tambayar ta, ta ɗaga masa kanta a karo na biyu. Ya ce, "Matuƙar kina son ta samu lafiya ku ci gaba da wasa tare, ki bari a duba ta." Cikin rawar murya ta ce, "To na bari." Murmushi doctor ya yi tare da goge mata hawayenta ya ce, "Ki daina kuka kin ji, ki yi mata addu'a kawai." To ta ce, miƙewa yayi yana ƙoƙarin shiga emergency room, da sauri Sana ta riƙo hannunsa ta ce, "Ka tabbatar mai Olu za ta tashi ba za ta mutu ba?" Ta yi maganar cikin wani irin yanayi mai ban tausayi, hawaye na zubo mata, wanda hakan ya yi masifar saukarwa da duk jama'ar da ke wajen tsananin tausayinta. A hankali Abu ya goge hawayen da ke ƙoƙarin zubo masa, ido kawai doctor ya zuba mata ba tare da ya iya farta ko da kalma ɗaya ba, ta kuma cewa, "Don Allah ka yi ƙoƙarin ceto min rayuwarta, idan ba haka ba ni ma mutuwa zan yi." Kai ya jinjina ya shafa kanta ya ce, "Da yardar Allah na yi miki alƙawarin zan yi iya bakin ƙoƙarina." Murmushi ta yi masa hawaye na zubo mata ta ce, "Na gode." Gefe ta koma ta rakuɓe a ƙasa tana ci gaba da kuka, abin gwanin ban tausayi. Abu ya ciro waya ya kira Mamu, bugu ɗaya ta yi picking. Bayan sun gama gaisawa Abu ya ce, "Muna Aminu Kano ɓangaren accident and emergency, kuma na san kwantar da mu za a yi." Da sauri ta ce, "Okay, gani nan zuwa, me za a kawo muku?" A taƙaice Abu ya ce, "Dukkan abin da ya kamata." "Okay," ta faɗa tana miƙewa da sauri. Abu yana kashe wayar Mamu ya kira Didi. Bugu ɗaya ya yi picking yana dariya ya ce, "Abban patient." Fuska Abu ya ɓata kana ya ce, "Muna Aminu Kano ɓangaren accident and emergency idan kana iya zuwa." Abu na faɗar haka ya kashe wayar. Murmushi Didi ya yi ya bi wayar da kallo. Kana ya kira wayar Juju, ya ce ta shirya yanzu za su je asibiti. Ta ce, "Aiko yanzu Mamu ta kira ni ta ce na shirya za mu tafi." Ya ce, "Okay, to mu haɗu a can." Da sauri Didi ya ƙaraso inda Abu yake, duk fushin da Abu yake yi da Didi yana ganin sa ya ji zuciyarsa ta yi sanyi. Ya ji duk zafin ransa ya gushe, ya ji ba zai iya yi masa komai ba. Abu ya kalli Didi ya ce, "Wato dan kaga bana iya yin dogon fushi da kai shine yasa kake min san ranka ko?" Didi ya yi dariya ya ce, "Ai ni bana ma iya fushin da kai ko da wasa ne, ballantana kuma dogo ko gajere. Kuma na san ai za ka yi fiye da abin da ni zan yi." Abba zai yi magana, Mamu da Jojo suka shigo, da sauri Mamu ta ƙaraso tana tambayar ina Kulud. Abba ya ce, "Tana emergency room."
Shiru Mamu ta yi tana Safa da Marwa. Juju ta kalli Abu ta ce, "Sana fa?" Murmushi yayi, kana ya nuna mata inda Sana take rakuɓe a ƙasa tana kuka. Har ta fara fita a hayyacinta. Subhanallah, Juju ta faɗa tana nufar Sana. Ɗago Sana Juju ta yi, ta rungume ta haɗi da bubbuga bayanta. Sana ta saka gegetaccen kuka, jikinta sai kyarma yake yi, tana tsuma ta ce, "Juju, na kashe my Olud da kaina. Juju, dan girman Allah ki ce mata ta tashi, kar ta tafi ta bar ni. Idan ta tafi ta bar ni ba zan taɓa jin daɗin rayuwar duniya ba." Ta yi maganar a matuƙar firgice. A hankali Didi ya ƙaraso wajen ya zauna kusa da Sana. Shi da Juju suka saka ta a tsakiya. Ta kalle shi bakinta na rawa ta ce, "Didi." Bai bari ta ƙarasa ba ya janyo ta jikinsa ya rungume ta. Yana shafa kanta ba tare da ya ce komai ba. An kai wajen awa 3 kana doctor suka fito. Da sauri Abu da Mamu suka nufe su. Sana ma ta yi saurin ƙwace kanta daga jikin Didi duk da yana ƙoƙarin ƙara matse ta a jikinsa. Duk da bai kalli Abu ba, gaba ɗaya hankalinsa na kan Sana don mugun tausayinta ya ji ya kama shi. A hankali ya durƙusa kusa da ita yana murmushi. Ido kawai Sana ta zuba masa ta kasa cewa komai. Ya ce, "Alhamdulillah, babu abin da ya samu uludinki. Dogon suma ne kawai ta yi, sai numfashinta da yake sneezing, amma mun yi mata allura mun saka mata oxygen don numfashinta ya dawo normal." Jikin doctor ɗin Sana ta faɗa ta limshe idonta, hawaye na zubo mata. Ta ce, "Thank you very much, doctor." Dariya ya ce, "Ki gode wa Allah." Ta ce, "Alhamdulillah." A gadon tura marasa lafiya aka fito da Kulud, ɗaure da ƙarin ruwa da oxygen. Ɗaki mai kyau aka kai ta wanda yake akwai komai na buƙata. Da sauri Sana ta zauna a bakin gadon ta ɗaura kanta akan ƙirjin Kulut tana ci gaba da kuka mai ban tausayi. Mamu ce ta zauna ta kwana da su har washe gari Kulut bata farfaɗo ba. Al'amarin da ya yi masifar ɗagawa Sana hankali kenan. Ta rinka kuka tana jijjiga ta. Tana kiran sunanta, "Please my Ulud, ki tashi, dan Allah ki tashi, kar ki mutu kin ji?" Tana maganar cikin matsanancin kuka. Mamu da ke gefe zaune akan sofa cike da tausayin 'ya'yan nata, ta miƙe a hankali ta nufi inda Sana take kwance akan Kulut, tana kuka tana kiran sunanta. Mamu ta rungume su duka kana ta ce, "Sana, je ki alwala ki sallah, ki roki Allah ya baiwa Kulut ɗinki lafiya." Da sauri Sana ta ɗago fuskarta da ke cike da hawaye ta ce, "Mamu, idan na yi addu'a za ta warke?" Mamu ta ce, "Addu'a ai maganin komai ce Sana, dukkan abin da ya damu musulmi ko ya shige masa duhu ko mutum ya shiga matsala da damuwa, idan ya yi addu'a ya roki Allah sai Ubangiji ya yi masa maganin matsalarsa, ya kuma yaye masa damuwarsa, ya kawo masa mafita. Ba ki ganin 'yan kowane addini suna addu'a wa abin da suke bautawa? Don haka ki riƙe addu'a Sana a duk halin da kike ciki kin ji? Idan kika dage da addu'a sai Allah ya kawo miki ɗauki ya shiga cikin al'amuranki, ki zama mutum mai zafin addu'a da addini. Wallahi sai kin fi ƙarfin komai da kowa da ke duniyar nan, sai kin zama gagara badau, sai kin zama marucin kan dutse, ko aljani da mugayen mutane sai kin gagare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maji roƙon bayansa ne mai kuma amsar addu'arsu, musamman addu'a daga bakin yara ƙanana waɗanda ba su balaga ba." Cikin sanyin jiki Sana ta miƙe ta ce, "Mamu, zan je na yi alwala na yi ta sallah na yi ta addu'a, ba zan daina ba har sai uludina ta farfaɗo." Murmushi Mamu ta yi mata kana ta ce, "Yawwa, good girl." Alwala Sana ta yi ta ɗauko prayer mat da Alƙur'ani da Hisnul Muslim a inda Mamu ta aje. Sallah ta yi raka'a 10 sallama 5, kana ta buɗe Hisnul Muslim ta yi addu'a sosai. Ta aje ta ɗauki Alƙur'ani ta fara karantawa a fili, muryar ta na rawa irin ta masu kuka. Abu, Didi da Jojo suka shigo tare ɗauke da food flask na breakfast. Tun daga bakin ƙofar shiga ɗakin suka jiyo muryar Sana tana karatun Alƙur'ani cikin kuka. Akan sofa Abu da Didi suka zauna, Mamu na zaune a bakin gadon Kulud. Bayan sun gama gaisawa ne Didi ya kalli Sana ya ce, "Aje karatun ki zo ki breakfast kin ji?" Bata kalli inda yake ba ta ci gaba da karatunta. Babu yanda su Didi ba su yi ba akan ta aje ta karya, amma bata ko kalle su ba. Didi da Abu suka fita tare suka bar su Mamu. Tun asuba Sana ke karatu tana addu'a har aka yi sallar azahar. Alwala kawai ta tashi ta yi ta dawo ta ci gaba da karatun Alƙur'ani tana addu'a. Haka ma da aka yi sallar la'asar, sau biyu doctors na shigowa suna ganin ta. Duk wanda ya yi mata magana ba ta kallon sa ballantana ta amsa. Sosai Sana ta burge doctors ɗin da nurses ɗin da ke shigowa ta kuma ƙara ba su tausayi. Da daddare Abu da Didi suka shigo ɗauke da basket na abinci. Lokacin doctor da nurses sun shigo duba Kulud. Da sauri Didi ya turje ganin yadda suka bar Sana tun safe haka suka dawo suka same ta. Didi ya ce, "Sana, lafiyar ki kuwa?" Bata kalle shi ba ta ci gaba da karatunta tana kuka.
Doktor ya kalli su Abu ya yi murmushi ya ce, "Wallahi duk inda kai yau a cikin asibitin nan maganar Sana kawai ake yi." Abu ya ce, "Ikon Allah." Juju ta ce, "Duk yau fa ko ruwa bata sha ba." Duk suka yi jingun jingun. Doktor ya yi masa sallama ya fita cike da sha'awar halayyar Sana. Allah maji roƙon bayansa, wajen ƙarfe 11 na dare, Doktor ya shigo ya duba Kulud. Bayan ya gama duba ta ya kalli inda Sana ke zaune har lokacin tana addu'a. Ya yi murmushi ya buɗe baki zai yi magana, suka ji muryar Kulud na salati. Sai da ta yi salati uku a jere kana ta kira sunan Allah, sai kuma ta ɗan yi shiru. Duk ɗakin aka rasa wanda zai yi magana balle ƙwaƙwaran motsi, har shi kansa doktor ɗin. Da ƙarfi suka ji Kulut ta ce, "Mai Sana." Sana da ke faman karatu bata san wainar da ake toyawa ba, sai jin muryar Kulut ta yi tana kiranta. Da sauri ta juyo da kanta ta kalli inda Kulut take kwance don ta tabbatarwa da kanta abin da kunnuwanta suka jiye mata. Ganin da gaske Kulut ɗin ce yasa ta yin sujudu shukur, tana hawaye ta shiga gode wa Allah. Da sauri Mamu ta nufe ta tana kiran sunanta, "Kulut, kin tashi?" Bata ko kalli inda Mamu take ba, gaba ɗayan hankalinta yana wajen Sana. Doktor tsayawa yana kallon ikon Allah, yanda suka yi ta faman ƙoƙarin ganin Kulut ta farfaɗo amma abu ya gagara, amma sai gashi lokaci ɗaya ta farka. Abu ya ƙarasa inda Kulut ke kwance tana kiran Sana, ya shafa kanta yana murmushin jin daɗi ya ce, "Alhamdulillah, Kulut ta tashi." Kwata-kwata hankalinta baya kan gaba ɗaya jama'ar da ke wajen, balle ma ta san abin da suke yi. Gaba ɗaya hankalinta yana kan Sana. A hankali Sana ta ɗago daga sujjadar ta tako inda Kulut take. Hawaye na ci gaba da zubowa daga idanunta, ta ƙurawa Kulut ido, da ƙarfi ta fashe da kuka game da faɗawa jikinta. Ita ma Kulut ɗin kukan ta saki a hankali ta ce, "Mai Sana, ki daina kuka." Ta yi maganar da ƙyar. Doktor murmushi ya yi kana ya ƙaraso bakin gadon, idon Sana kansu ya ce, "Sarkin kuka, ɗan matsa in duba ta kinji." Ya yi maganar cikin tsokana. Baki Sana ta turo kana ta ce, "Ta fa warke." Cikin dariya ya ce, "To fa, sani Dr. Sana, wato har kin san ta warke ko?" Bata bashi amsa ba, ta kalli Kulut ta ce, "Aikin warke ko mai Olod?" Dariya ita ma ta ce, "Eh mana mai Sana, babu abin da ke damuna." Doctor ya kalli Sana ya ce, "Na ga alamar dai baki son ta warke sosai yanda za ku koma gida da warko?" "Ina so mana," ta faɗa cike da ƙuruciya. Ya ce, "To idan kina so ki bari a duba ta." Ba tare ta ce komai ba, ta matsa ta koma gefe. Auna auna da ɗan gwaje-gwaje yayi, kana ya ɗago kai, ya kalli Kulut ya ce, "Akwai inda ke miki ciwo?" "A'a," ta bashi amsa. "Babu inda ke miki ciwo ko zafi?" Ya kuma tambayar ta idan sana kanta, dan ya tabbatar da abin da za ta faɗa. "Eh," ta faɗa ita ma tana kallon sa, ya ce, "Ki yi tunani dai kin ji awa Kulut?" Ya yi maganar cikin wasa. Dariya ta yi kana ta ɗan yi shiru alamar tunani. "Babu," ta kuma bashi amsa. Ya ce, "Kin tabbatar da gaske babu abin da ke damun ki ko kuma inda yake yi miki ciwo? Kar fa ki yi amfani da maganar a wasana da ta ce wai babu abin da ke damun ki." Murmushi ta yi ta ce, "Allah babu abin da ke damuna, doctor. Sai bakina da nake jin babu daɗi, sai kuma jikina da yake min ciwo." Idon sana kanta ya ce, "Bakinki rashin appetite ne, jikinki kuma daɗewar da kika yi a kwance ne ya sa shi yin tsami. A wasana tana miki wanka da ruwan zafi, na tabbatar zaki warware." Yayi maganar cikin tsokana, dariya suka yi ba tare da sun ce komai ba. Ya ce, "Bayan nan fa?" Ta ce, "Babu komai." Juyawa ya wajen su Abu da ke tsaye yana kallon su fuskokinsu ɗauke da murmushi ya ce, "Alhamdulillah, Allah maji roƙon bayansa ne. Abin da muka kasa yi a cikin awa 48 gashi Sana ta yi cikin yini ɗaya kawai. Kuma Allah ya amsa addu'arta, gaskiya ko ni a nan na ƙaru. Ƙaramar yarinya ta tunatar da ni muhimmanci da amfanin addu'a. Ta nusashe ni komawa ga Allah da kai kuka na ga Ubangijin talikai mai kowa da komai. Gaskiya ne babu abin da ya gagara addu'a ko ya fi ƙarfin Ubangiji. Wannan kaɗai ya isa nuna wa mutum akwai Ubangiji, ya isa nuna wa waɗanda ba su yarda akwai Ubangiji ba cewar akwai maƙagin kowa da komai." Ya ƙarasa maganar yana kallon Abu ido cikin ido. Murmushi Abu ya yi kana ya ce, "Alhamdulillah. Mun gode wa Allah." Doktor ya yi murmushi ya ce, "Kuma da gani akwai so da ƙauna mai ƙarfi a tsakanin yaran nan, musamman yadda Sana ta ɗaga hankalinta ta ƙici ta ƙisha, da kuma yadda ita ma Kulu tana farfadowa babu sunan wanda ta ambata sai na Sana. Hakan ya isa tabbatar wa mutum suna mugun son junansu." Ya yi maganar idan Sana kan Kulut da Sana cike da sha'awarsu. Murmushi Didi ya yi yana jin daɗin yabon da doktor yake yi wa yaran nasa. Ya ce, "Mun gode sosai doktor, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya bar zumunci, Allah ya albarkaci iyali." "Amin ya Allah," ya amsa tare da ɗora da cewa, "Ai babu iyalin har yanzu, muna dai nema ne." Ya ƙarasa maganar yana shafa kansa, idonsa na kansa na. Murmushi Abu yayi ya ce, "To madalla, Allah ya ba da nagari." Amin, ya kuma cewa idonsa na kansa na. Har ya juya zai fita, Mamu ta kira sunansa. "Doctor."
A hankali ya juyo yana kallon ta haɗi da cewa, "Na'am." Cikin murmushi Mamu ta ce, "Zuwa yaushe za a sallami ‘yar tawa?" Dariya yayi kana ya ce, "Ko zuwa gobe ma insha Allah, dan babu sauran abin da yake damunta." "Allah ya kai mu," Mamu ta faɗa, shi kuma ya amsa da amin. Ya ɗora hannunsa akan handle ɗin ƙofa. Sana ta ce, "Thank you so much, doctor." Juyowa yayi yana murmushi ya ce, "Don't mention it." Murmushi ta yi a taƙaice ta ce, "Ai dole na gode." Ya ce, "Saboda me?" Ya faɗa idonsa na kanta. "Saboda ka cika min alƙawarina." Dariya yayi kana ya ce, "It's my pleasure." Suka yi dariya su duka ba tare da sun ce komai ba. Sana ta mayar da hankalinta ga Kulut ta ce, "Hankalina ya tashi sosai." Ta yi maganar cikin sanyi da karaya. "Kar ki damu, muna tare har rai da mutuwa insha Allah." Kulut ta faɗa tana dariya. Sana ta yi da ido alamar tana son yin kuka ta ce, "Allah na yi mugun tsorata fa, na gama sawa raina." Sai kuma ta yi shiru haɗi da ƙurawa Kulut ido, hawaye na zubo mata. Kulut ta yi rolling ido ta ce, "Please my Sana, ki daina yin kukan nan kin ji? Idan ba so kike na koma jinyar ba." Ta faɗa tana goge wa Sana hawayen da ke zubo mata. Murmushi Sana ta yi ta ce, "Ke kya ma so komawa?" Kulut ta yi dariya. Dan shiru Kulut ta yi na wajen minti 5 kana ta ce, "Mai Sana, ina Samoli?" Ta yi maganar can ƙasan maƙogaranta. Baki Sana ta ɗan taɓe kana ta ce, "Kamar ya Samoli?" A hankali Kulut ta ce, "Yana ina?" Cikin masifa Sana ta ce, "Ban gane yana ina ba, ko an faɗa miki yawo nake da shi, ko kuma shi ɗan gidanmu ne da zaki tambaye ni inda yake?" Cikin sanyin murya ta ce, "Kawai na tambaye ki ne saboda." Sai kuma ta yi shiru haɗi da sun koyar da kanta ƙasa. Sana ta ƙura mata ido ko kiftawa ba ta yi. Za ta yi magana Mamu ta ce, "Hala an manta da mu ko?" Da sauri Kulut ta ɗago ido tana miƙa wa Mamu hannu ta ce, "La, ba haka ba ne Mamu, mai Sana ce ta ɗauke min hankali." Mamu ta yi murmushi tana cewa, "Ai na ga alama." Ta yi magana tana zama kusa da su. Cikin sanyin murya Kulut ta gaida Mamu, Juju, Didi da Abu duk suka amsa. Abu yana shafa kanta cikin so da ƙauna. Abu ya tambaye ta abin da take son ci. Ta kalli Sana ta ce, "Mai Sana, me za mu ci?" Sana da har lokacin idonta yana kan Kulut ta ƙura mata ido tun tambayar ta Samoli da ta yi. Ta ɗan yi guntun murmushi kana ta ce, "Anything." Ta yi maganar a taƙaice. Kulut ta kalli Abu ta ce, "Na san babu abin da mai Sana ta fi so kamar shawarma da gasasshen kifi karfasa da kuma ice cream. Abu, ka siyo mana su." "To yanzu kuwa," Abbi ya faɗa yana fita. Mamu ta miƙe ta haɗa wa Kulut ruwan wanka mai ɗumi, ta yi wanka da brush, ta kuma rama sallolin da ake binta. Tana idarwa Abu ya shigo ya miƙa wa Sana ledojinsu. Ya miƙa wa Mamu nata, kana ya miƙa wa Didi da Juju nasu. Suka amsa suna godiya. Didi ya ce, "Wannan sauran ledojin guda uku fa, ko na amaryar ne?" Ya yi maganar cikin zolaya, "Wace amarya kuma? Na iyayenmu ne." Abu ya faɗa yana dariya. Didi ya ce, "Kai dai ka faɗi gaskiya, ko kana tsoro ne?" Ya yi maganar yana kallon Mamu. Murmushi Mamu ta ce, "Tsoron wa zai ji?" Duk suka saka dariya. Hankalin Sana da Kulut na kan ice cream, shawarma da gasasshen kifi. Abu ya ce, "To ni fa zan tafi, na ga ƙarfe 12 har da rabi." Ya faɗa yana kallon agogon hannunsa. Didi ya ce, "Mu ma ai tafiyar zami." Suka yi wa su Mamu sallama suka fice. Washe gari da safe ƙarfe 8:30 doctor ya shigo fuskarsa ɗauke da fara'a. Ya kalli Sana ya ce, "Good morning, sarkin kuka." "No, ka bari na gaida ka mana tunda ai ni ce ƙarama ko?" Murmushi yayi yana ƙara jin yaran na burge shi saboda hankali da nutsuwar su. Har ƙasa Sana da Kulut suka durƙusa haɗi da cewa, "Ina kwana?" "Lafiya lau," ya amsa yana murmushi. "An tashi lafiya?" "Alhamdulillah," ya ba su amsa. Duba Kulut yayi sosai ya ga she's normal, babu abin da yake damunta. Haka ya ba su sallama. Sosai Kulut da Sana suka yi masa godiya. Mamu ta kira Juju ta sanar da ita an sallame su, kar ta sha wahalar kawo breakfast. Juju ta ce, "Okay, babu damuwa. Zan yi na ajiye muku, idan kun ƙara sosai ku yi breakfast ɗin a gida kawai." Mamu ta amsa mata da to. Tana kashe wayar ta kira Abu yayi picking. Bayan Mamu ta gaida shi ta sanar da shi an sallame su, ya ce, "Okay, dama ga nan na kusa ƙarasowa." "Okay," Mamu ta ce tana kashe wayarta. Abu na ƙarasowa ya nemi doctor ya kuma yi masa godiya sosai. Kana ya kwashi su Kulut suka wuce gida. Kafin su je gida har Juju ta sa 'yan aiki sun shirya breakfast akan dining table. Sai da suka karya kana suka shiga part ɗin kakanninsu saboda da ƙyar Abu ya ba su haƙuri suka zauna a gida. Ya yi ta kwantar musu da hankali yana lallashin su sannan suka haƙura. Dan tuburewa suka yi sai an kai su hospital ɗin sun ga yarinyar. Bayan sun dawo suka shiga bedroom yin bacci. Bayan sati 2 sosai Kulut ta warke garau dan har sun koma Islamiyya. Ganin haka yasa Abu kiran su falo. Bayan sun zo ya kalle su ya ce, "Yaushe za a koma makaranta?"
Kafin Kulut ta yi magana, Sana ta yi saurin cewa, "Allah ni dai Abbu ban son boarding school, a samar mana day school kawai mu koma. Amma ni ban ƙara yin boarding, na gama yin boarding har abada." Kulut ta yi saurin kallonta dan ba haka ta so ba. Dan ita ta so su koma Roni, amma dole ta haƙura tunda Sanar ta ce ba ta so. Ita kuma duk abin da Sana ba ta so to ta bar shi kenan har abada, saboda ba ta ƙaunar dukkan abin da zai shiga tsakaninsu ko kuma ya raba su. Shiru ta yi ba tare ta ce komai ba. Ganin yadda ta yi shiru ne yasa Abbu cewa, "Kulut, ko kin fi son boarding ɗin ne?" Yayi maganar idan sana kanta, murmushin yaƙe ta ce, "A Abbu, ni ma ban son boarding ɗin, a canja mana kawai. Wacce kuke so?" Abbu ya tambaye su. Duk suka ce babu, kawai ka zaɓa mana kowace ce. Ya ce, "Okay, to ku tashi ku ji." Abbu ya faɗa. Washe gari Abbu ya aika Arif da Ziyad suka samo musu transfer. Bayan kwanaki 3, Abbu ya sama musu admission a Mommy Speed International School. Makarantar private school ce mai shegen kyau. Ranar Monday suka fara zuwa. Ziyad ne yake shaida wasu Sana Halan sun yi kandi tun last week. Aiko suka addabe shi akan sai ya kai su wajen ta sun ganta. Dole ta sa ya kai su don ita ma ta dame shi da maganar su. Yana yin parking suka fito da gudu suka shiga gidan. Halan na zaune a falo tana yanka salad ta ga su Sana cike da murna da farin ciki ta rungume su don kwata-kwata Ziyad bai sanar da ita zuwan su ba. Halan ta kalle ta ce, "I really miss you so much, my dears." Dariya suka yi kana suka ce, "We miss you too, our auntie." Sana ta ce, "Aunty Halan, kullum sai mun ce yaya ya kawo mu amma sai ya ƙi. Yau ma da ƙyar ya kawo mu." Halan ta yi dariya ta ce, "Ni ma haka har cewa na ya kai ni na gano ku amma ya ƙi." Baki Sana ta turo ta ce, "Ai ko ba mu komawa sai dai ya tafi shi shi kaɗai. Yawa mai Sana, ku zauna a nan kun ji." Kulut ta ce, "Muna nan har sai ran da zaki koma gidanmu sannan za mu tafi tare." Mahaifiyar Halan da ke zaune akan sofa ta ce, "Aiko ba ku isa ba, tunda kuka zo kun zo kenan, ban barin ku ku koma." Ta yi maganar cikin fara'a da sakin fuska. Kwata-kwata ba su lura da ita ba sai da ta yi magana. Cikin nutsuwa suka durƙusa har ƙasa suka gaida ita, ta amsa tana ɗago wayar Halan da ta fara ringing ta yi saurin picking. Ya ce, "Wato an ga su Kulut an manta da ni ko?" Ta ce, "La, ka yi haƙuri, sun ɗauke min hankali ne." Ta yi maganar cikin shagwaɓa. Mahaifiyarta ta jefa mata uwar harara wadda ta sa ta saurin miƙewa tana dariya ta nufi bedroom ɗinta. Tana shiga ta ce, "Ka sa ni na manta na yi picking a gaban nanan mu." Dariya yayi ya ce, "Ni dai ki fito ina waje." To ta ce masa, fuskarta ta ɗan gyara kana ta fesa turare masu sanyin ƙamshi. A nan ya bar Sana da Kulut sai dare ya dawo ɗaukar su. Ko da ya dawo ƙin fitowa suka yi, suka ce wa Halan ta ce musu sun zo kenan. Da Halan ta faɗa mata cewa yayi ta je ta zo da su. Sana ta ce, "Allah ko na je haka zan faɗa masa." Ta yi magana tana murguɗa baki. Daga bakin ƙofar sitrum suka tsaya, ya haɗe fuskarsa ta mau sannan ya ce, "Mu je ko?" Ya faɗa ba tare da ya kalle su ba. Kulut ta yi gaba sumi-sumi ganin ya haɗe rai, don har tsoro ya kama ta. Amma Oga Sana sai ta shiga bubbuga kafa ta ce, "Please yaya, ka bar mu a nan." Ido ya zaro ya ce, "Exam ɗin da za ku fara yi next week fa?" Sana ta ce, "Daga nan za mu rinka zuwa ai." Ya ce, "Okay, wane ne zai rinka kai ku?" Sana ta ce, "Anti Halan mana." Ya zaro ido sosai kana ya ce, "Wace ce Halan ɗin, amma dai ba tawa ba ko?" Sana ta ce, "Taka kuma yaya, ko dai tamu? Ko har ka ƙwace mana ita ne?" Dariya ya ce a'a, don ya lura Sana ba ta tsoron zara ido. Da ƙyar Sana ta bi Ziyad. Shi ma sai da ya musu alƙawarin da sun gama exam zai kawo su su zauna har a yi biki. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood.